Wannan dai ita ce Fatima Mai Zogale wacce Dauda Adamu Kahutu Rarara ya waƙe. Sai dai kuma za a iya cewa tun bayan sakin waccan waƙa tasa ce ta yi sanadiyar wato raba Fatima Mai Zogale da uwar ɗakinta a birnin tarayya Abuja, kuma ya kasance shine ranar ƙarshe daga lokacin da waccan waƙa dai ta fara trending aka fara neman Fatima Mai Zogale. Tuni uwar ɗakin tata ta fusata, inda kuma wato ta sallami ita Fatima Mai Zogalen da cewa ta sallame ta ne domin ita Fatiman ta ce za ta je ta yi aure. Sai dai kuma akasin hakan ya sake tabbata, inda tuni Fatiman ta fito ta ƙaryata zargin da ko kuma ita bayanan da uwar ɗakin tata ta bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A idan yanzu ko fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. A satin nan dai an haɗu da wata dambarwa da kuma wato cece kuce a shafukan sada zumunta. Wato bayan ɓallar sabuwar waƙar Fatima Mai Zogale ta mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, a wanda kuma za a iya cewa ita wannan waƙa tana da alaƙa da ita wannan yarinya Fatima Mai Zogale. To sai dai ta kasance ita Fatima Mai Zogale wannan da kuke kallo ita ce uwar gidanta, a kuma ita ce ma'ana uwar ɗaki a gare ta. A lokacin da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara wato yake siyayya zogalen a gunsu, kuma irin abun nan na mawaƙan da shi ma Raran yake kallon cewa a ya kamata ma dai ya waƙe wannan zogale. To sai aka yi rashin sa'a a lokacin da Raran ya waƙe wannan zogale da Fatimar kanta, wato ba ya haɗa da sunan ita uwar ɗakin ba, asalin mai wajen ne. To hakan ya ɓata ran ita wannan wato uwar ɗaki ta inda kuma a tuni ta sallame ta. Sai dai zantawa da manema labarai da suka yi da ita, da ta ji an fara suka da ma tsitsine mata, a shi ne ta yi bidiyon cewa ita fa ta sallami Fatima ne a sakamakon cewa ita Fatiman ta ce mata za ta je ta yi aure. To daga wannan lokaci dai za a iya cewa al'umma ke ta cece kuce, har ma dai daga ƙarshe DLC Hausa sun samu tattaunawa da Fatima Mai Zogale, inda ta tabbatar da cewa tabbas sakin waccan waƙa da aka yi mata shi ya janyo cece kuce tsakaninta da uwar gidan nata, inda har ma ta kai ga cewa yanzu haka dai ta sallame ta. Wannan dai za a iya cewa al'adar mu ce mutanen Arewa, a mafi akasari za ka ga mutanen mu sukan samu irin wannan matsala a lokacin suke ƙarƙashin wani, wato wani ci gaba ya zo musu.